Minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na zaɓi na yi wannan bidiyo da Hausa musamman saboda ganin wanda nake so saƙon ya je gurinsu akasari 'yan arewa ne, kuma musamman matasa. Na ga wani bidiyo da yake ta yawo a kafafen sada zumunta na zamani da aka samu wani matashi ya yi waya da wani sanata nasu a jihar Bauchi, wanda kuma na saurari bidiyon daga farko har ƙarshe, wanda kuma mutane da yawa suna ta faɗin albarkacin bakinsu. Na gani ma ina da abin faɗa. Na farko dai cewa ni ba na ɗaya daga cikin mutanen da suke tunanin cewa mutane ya kamata su rinka kai ma 'yan siyasa bukatunsu na ƙashin kansu, musamman abin da ya shafi haihuwa, aure da sauransu. Duk da shi wannan matashin a cikin bidiyo da ya maganar aure, ban ji inda ya ce yana so shi wannan sanatan ya taimaka mishi ba. Ya dai ce yana so ya faɗa mishi ne domin ya mishi addu'a.
To menene me kake so faɗa min don Allah?
Abin da yake faruwa, ranka na farko dai an ban mata. Ina farin ciki ban faɗa maka. Na farko kenan.
To Marafa, in an baka mata sai in bar aiki dole sai na saurari an baka mata?
Eh. Na. A'a, ai wai faɗa maka zan yi, ranka a taya ni addu'a da fatan alkhairi.
So akwai abubuwa da nake da su da na tsitsinto a cikin wannan tattaunawa da aka yi, nake so na yi jan hankali musamman ga mu matasa. A magana ta gaskiya, muna so ba shi ga wannan sanatan kaɗai ba, in ma akwai wasu masu irin ɗabi'a irin tashi, ko wanda suke cikin wakilcin mutane yanzu, ko kuma wanda suke so su shigo, su sani cewa demokaradiyya da bambanci da abin da ya shafi sarautan gargajiya ko kuma wani abu. Idan mutum bai ɗauka cewa shi bawan mutane ba ne, bai kamata ya shigo tsari na demokaradiyya irin wacce ake ciki yanzu ba. Domin a cikin bidiyon naji inda shi sanata yake cewa idan an zaɓi mutum, mutane suna gani kamar shi bawansu ne.
Ranka bai kamata ranka ya ɓaci a wannan maganar da muke ɗin.
Ya bare na ba zai ɓaci ba. Ya za ku ɗauki zaɓe kamar sayan mutum kuka yi kuka mai da shi bawan ku?
So gaskiya ne, in dai har kai wakilin mutane ne a matsayinka na sanata ko ɗan majalisar tarayya ko ɗan majalisar jiha ko kansila, in dai baka san cewa kai bawan mutane bane, to bai kamata ka ji ba. In kana da abin da za ka zauna ka yi ba tare da ka abin nan ka je kai wannan wakilcin ba, ka je ka yi. Duk mutumin da ya zo maka falon gidanka da neman alfarma, ka tura mashi karnuka su ya galgala shi. Amma ba yadda za a yi kana Abuja kana wakiltar mutane, kai wa mutane barazanar cewa kai ba bawa bane. In baka sani ba, kai bawan mutane ne. Bawa ba wai muna cewa slave ba, a'a, kai servant ne na mutane. In baka san haka ba, yau ka sani, ka ajiye kujerar mutane ka dawo. Sannan magana da ya yi ta cewa wannan matashi ya mishi rashin kunya, ba maganar rashin kunya ba ce.
Na farko dai ni ba sa'anka ba.
Amma ranka
Na biyu, kana ganin arhana ne don ni kawai zaɓaɓɓe ne.
Ba haka bane ranka ya kai ba araha bane ranka.
Ah, to menene ba arha ba?
A'a, wallahi ba araha bane. In aka ce kai araha ne kuma mutum ce zai faɗa kawai.
To Ni ina son don Allah ku san sa'o'inku, ku san kuma wanda suka fi ku.
Amma
Ha, wani irin maganan banza ne wannan.
Kai bai kamata ranka ya ɓaci a wannan maganar da muke ɗin.
Ya bare na ba zai ɓaci ba.
Ban ga wani abu na rashin kunya ba cewa shi ba sa'an shi bane. Lokacin da aka zaɓe shi, iya sa'annin shi ne suka zaɓe shi? Ai ɗan boko ne shi. Demography na matasa, ma'ana rukuni na matasa a Najeriya ya fi kowane demography yawa. Kuma matasan nan magana maza da mata. Saboda haka in matasa ba su zaɓe shi ba, ba zai je inda yake ba. Babu wani maganar rashin kunya, babu wani abu da aka ce in kana wakilin mutane. So waɗanda suka zaɓe kan nan daga kan shekara 18 har zuwa shekara fan taɓa sama, kowa in yana da dama zai kira ka a kan abin da ya shafi a aikinka. Kuma magana da ya cewa samar da aikin yi baya ɗaya daga cikin abubuwan da aka zaɓe shi, wannan ma kuskure ne. Domin me?
Kenan na biyu kuma sai tuni da nake yi.
Na me?
Na magana da naira nan ta aiki, ranka ya daɗe.
Ai na ga maka ni ba zan samu maka aiki ba, ban iya ba, ban san yadda ake samun aiki ba. Kuma ba aiki na bane don ina sanatan ka. Ka ce kuma zan nema maka aiki. Ai na faɗa maka turan nan.
Eh, ka faɗa.
Wannan ma kuskure ne. Domin me? A Najeriya da ake ciki ta yau, kowa ya riga ya sani.
Aiki da ya shafi federal government, ma'ana aikin gwamnatin tarayya, ba za ka har ma jihohin ba ka samu sai ka san 'yan siyasa. An riga an gurɓata abin, sai ka san 'yan siyasa. Saboda haka ban ga laifin shi wannan matashin Marafa ba da ya kira ya ce ina so a sama mishi aiki. Ban ga laifin shi ba. An riga an gurɓata abin. Saboda haka duk ɗan siyasar da za a zaɓe shi a yi tafi Abuja wakilci, in dai bai san cewa sama wa mutane aikin yi yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata ya ba, so shi ma wannan bai kamata ya je ba. Kuma ya ce wannan baya cikin aikin shi, to shi kenan. Abin da yake cikin aikin shi, mun san yin dokoki shine namba ɗaya. Mun san akwai law making, akwai representation, akwai oversight function, ma'ana yin dokoki da wakilci da kuma sanya ido akan yadda ake ayyuka. Ya gaya mana a cikin dokokin da ya a majalisa ta dattawa, guda nawa ne suka yi ƙoƙarin hukunta wanda suka mai da aiki a Najeriya ya fi ƙarfin ɗan talaka, cewa aiki sai ka san wani sanata ko ɗan majalisar tarayya? Doka nawa ta yi da ta yi ƙudurin a hukunta masu wannan abin? Kaga idan da akwai wannan dokokin, yau bawan Allah nan, matashin nan Marafa, zai iya samun aiki in dai ya cancanta, ba sai ya san sanatan shi ba. Ya gaya mana a dokokin da ya yi wanda ya ce su ne aikin shi, to doka nawa ya da za ta hana aiki sai ka san wani? Saboda haka kira na ga matasan arewa, dole mu buɗe idonmu, mu tashi mu san me muke yi. Demokaradiyya ake, ba magana ce ta rashin kunya ba. Wannan abin da ake wa matasa da cin kashi da rashin mutunci da ake wa matasan arewa ba zai yi a wa matasan kudu ba. Ai abokanmu ne, muna ma'amala da su, muna abubuwa da su, mun san me ake a kuɗin. Babu wani mahaluki dan yana wakilin mutane, ko sanata ko dan majalisar tarayya, ya zo yana magana da izza da cewa shi ba sa'an mutane ba ne, shi baya ciki. Babu wanda ya sai wa 'yan kudu wannan abin. Saboda haka matasa, mu tashi mu buɗe idonmu. Babu wani mutum da ya isa yana wakiltar mutane idan ba za ka iya ɗaukan wannan cin kashin na cewa duk abin da al'ummar ka suka ɗauko suka kalli Abuja kai za su hango ba. In kana ganin ba za ka jure ba, ko kuma kana ganin kana da wani abu da ya fi wakilcin a majalisar dattawan, ka zo ka zauna ka yi wannan abin, mutane su daina damunka. Duk wanda ya zo falon gidanka ya nemi alfarmarka, sai ka mishi abin da ka ga dama. Ba yadda za a yi mutane kuna kan kujerar wakilcin mutane sannan ku ce mutane ba za su kira ku akan matsalolinsu ba. Waye bai san a Najeriya yau aiki sai ka san wani ba? Shikenan sai ya zama laifi, ya zama an sa mishi jarfa saboda ya kira ya ce a taimaka mishi da aiki. Sannan ni na san al'ummar Bauchi da wayewa ta siyasa. Ko a 2015, lokacin da aka yi siyasa ta sak kusan kusan duk ɓangaren arewa aka yi sak, na san a jihar Bauchi sun fita zakka, domin akwai ƙaramar hukuma ta Giyaɗe, ɗan majalisar jiha na wannan ƙaramar hukuma wata jam'iyya ce ma, ina ji mai torchlight ma suka je suka zaɓi ɗan majalisa. So sun daɗe da wayewar siyasa. Na daɗe da basu wannan lambar. Duk wanda ya san ni, ko a shirye-shirye na da na dinka yi a wannan lokacin na rediyo, na sha faɗar irin wannan abin da suka yi. So amma yanzu ina so matasa da al'ummar Bauchi ta Arewa, inda wannan sanata yake, su fito su ƙara nuna mana wayewarsu ta siyasa. Ba ma maganar wai 2023 in ya tsaya takara a ƙi zaɓen shi ba, a'a, yanzu su fara shirye-shiryen dawo da mutumin nan gida, domin bai san aikin shi ba. Mutumin nan bai san cewa ga waɗanda yake wakilta ba. Demokaradiyya hidimta ma al'umma ne, demokaradiyya bauta wa al'umma ne. Duk wanda bai san wannan ba, so bai kamata a bashi ya ci gaba da magana da mutane da izza da intimidation da abubuwa da basu dace ba. Mu matasan arewa ba za mu juri wannan abun ba, ba za mu ɗauka ba. Marafa aka wa, ban san Marafan nan ba, ban san inda yake ba, ban san kalar shi ba, amma na san matashi ne. Kuma aka ce injury to one is an injury to all. Abin da ya shafi wani ya shafi ɗaya, ya kamar ya shafi duka ne. Idan yau aka bar wannan rashin kyauta da aka yi wa Marafa ya tafi haka, da tsoratar da shi da barazana, kana wakiltar mutum kana mishi barazana, ka dawo mana falonka ka zauna. Saboda haka matasan wannan yanki, in suna so su nuna mana wayayyu ne su a siyasa, daga yanzu su fara shirye-shirye na dawo da mutumin nan. In ya so mu matasa da muke wasu sassa a arewacin Najeriya su gaya mana irin gudunmuwar da za mu ba su, mu kuma za mu ba su, domin irin shi bai kamata a ce su ne suke wakiltar jama'a ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Hello?
Allah sa gama lafiya, distinguisher.
To, Marafa.
Allah taimake ka, ina wuni ranka ya
Kana ta da amuna da waya, me yake faruwa ne? Waye zai mutu, waye zai rayu?
Allah taimake ka.
Eh, Allah ka gaya mun.
Ranka ya, wanda kwanan sa ya kare zai mutu, wanda yake da nisan kwana kuma zai ci gaba da rayuwa.
To ina ce kana faɗa min wanda zai mutu din ne kai shi yasa kake ta waya. Don ina da rai in ɗauko daga library ɗina ko daga akwatin ruwan bashi kar ya mutu.
Allah taimake ka, ba haka ba ne.
To menene don Allah?
Na farko
Allah, kana tsammanin waya da abin wasa ne kawai bata lokaci ina ta yi?
A'a, ba haka ba ne, ba na tsammani.
To menene, me kake so faɗa min don Allah?
Abin da yake faruwa ranka na farko dai an ban mata. Ina farin ciki ban faɗa maka.
To Allah.
Na farko kenan.
To Marafa, in an baka mata sai in bar aiki dole sai na saurari an baka mata?
Eh. Na. A'a, ai wai faɗa maka zan yi ranka a taya ni addu'a da fatan alkhairi.
Ba limamin giya ɗaya ne ka gaya min, zan gaya masa ya ta maka addu'a.
Allah taimake ka. Allah taimake ka.
To shikenan, in dai shikenan to na ji.
Eh, to wannan ne na farko kenan. Na biyu kuma fitini ne da nake yi.
Na me?
Na magana da naira nan ta aiki ranka ya daɗe.
Ai na gaya maka ni ba zan samu maka aiki ba, ban iya ba, ban san yadda ake samun aiki ba. Kuma ba aiki na bane don ina sanatan ka. Ka ce kuma zan nema maka aiki. Ai na faɗa maka tun nan.
Eh, ka faɗa.
To ranar jiya ma da dare kana ta kira na wazirin giya ɗaya ya zo nan da shi da wasu alkalai judges na court of abin nan FCT High Court. Sun zo, nace masa don Allah in ka je ka nemi wannan mutumin a Giyaɗe ka ja kunnen shi. Ya za ki ta min waya haka sai ka ce duniya za ta tashi.
Ya neme ni kenan ranka ya ja mun kunne?
Eh, na ce masa ba, ka san wazirin giya ɗin ko?
Eh, a ni ba ɗan giya ba ne ranka ya, ni ɗan haifaffen cikin Azare ne.
To.
Ina ga baka ji da kyau ba ne ranar da nake faɗa maka.
To kila ban ji ka, amma ko kai ɗan cikin Azare ne?
Eh.
To wani hujja ne kake da shi da za ka yi min wannan don Allah don Annabi?
Ranka in dai kira da nake yi ne gaisuwa da fatan alkhairi ne.
To don Allah ka duba mana. Na farko dai ni ba sa'anka ba.
Amma ranka
Na biyu, kana ganin arhana ne don ni kawai zababbe ne.
Ba haka ba ne ranka ya kai ba araha ba ne ranka.
Ah, to menene ba arha ba?
A'a, wallahi ba araha ba ne. In aka ce kai araha ne kuma mutum ce zai faɗa kawai.
To ni ina son don Allah ku san sa'o'inku, ku san kuma wanda suka fi ku.
Amma ranka kiran ka fa da nake ranka gaishe ka nake maka fatan alkhairi, ba wani abu na faɗa ba, sai wacce magana ne da na faɗa maka ta aiki kace ba zai yiwu ba, na tuna maka yanzu ranka sai nake kallon
To tunda na har a shayar ka tuna na ce ba zai yiwu ba.
Eh.
Kuma yanzu kuma ka sake kai ta buga waya don ka gaya mun dai maganan aiki da har yanzu bayan na ce maka ba zai yiwu ba.
To ranka ana gaya ma wani sabon information kuma nace maka an ban mata. Wanda wannan magana ba mai ba kafin nan ne, daga baya ne aka yi.
To wai don Allah zan tambaye ka.
Na.
In ka ce min an baka mata, ni wane ne ɗinka ne?
Kai shugabana ne kuma wakili na ne ranka.
To Akwai sarkin Katagum, shine shugabanmu, ka je ka gaya masa.
To ranka kai kuma wakili ne ai.
Yawwa, to maganan kenan ko don an zaɓe ni, to don Allah na roƙe ka in na sake neman zaɓe kar ka zaɓe ni. Ha, wajen maganan banza ne wannan.
Ranka bai kamata ranka ya ɓaci a wannan maganar da muke da.
Ya bare na ba zai ɓaci ba. Ya za ku ɗauki zaɓe kaman sayan mutum kuka yi kuka mai da shi bawan ku?
Yanzu ranka idan na kira ka na maka maganar aiki, ko fa baka wakilta na ranka, na kira ka na maka maganar aiki, bai kamata ranka ya ɓaci ba saboda girman ka.
A raina zai ɓaci don ni ba sa'anka ba ne, kar ka mai da ni daidai da kai sa'anka, na girme ka ta kowane hali.
To ranka ni a nan ban ga wani tsaurin ido ko wata magana da na faɗa wanda ya kamata a ce ta ɓata maka da ranka, amma ka yi haƙuri.
To na yi.
Ka yi haƙuri.
To na yi haƙuri.
Kuma ranka yi magana ta ƙarshe da na faɗa maka, ni mai biyayya ne a mutanen da suka fi ni, wanda nake tare da su ma wanda ba su fi ni ba ma nakan bi su daidai ruwa daidai tsaki. To insha Allah ta'ala tunda kiranka da nake gaishe ka ranka yi kamar na fahimci cewa ba ka jin daɗin hakan.
Ba na jin daɗi, ba na jin daɗi gaskiya.
Alhamdulillah, bai kamata na ci gaba da uzura maka ba. Wakilci ne da kake mana, wakilci ne da kake mana, Wannan nauyi ne, nauyi ne wannan Allah ya dora maka.
Kuma nauyin da ne kuma ina ƙoƙarin in sauke gwargwadon ikon da Allah ya bani.
To Ubangiji Allah ya baka iko. Ni dai kiran da
ina ta ƙoƙarin in sauke. Kuma nauyin da aka ɗora, Allah ya ɗora min na wakilci bai haɗa da auren mutane ko aikinsu ba, bai haɗa da wani.
Amma ranka yaɗe, shi ma wani yana daga ciki fa, saboda Wallahi yana ciki ranka.
Baya ciki, baya ciki. A kai, kar kai rantsuwar banza in kai musulmi ne. Kul baya ciki.
Yanzu ranka yaɗe, kana wakilta na, in ka ban aiki shine laifi kenan?
Oh, in ina wakiltar ka dole kuma in za ka yi aure sai in je in yi maka alwali ko wani abu.
A ni ban ce kamar alwali ba, akwai bakwanuna da kawunai na. Ni dai na faɗa maka ne ka taya na fatan alkhairi. Fatan alkhairi ko ba laifi ba ne.
To fatan alheri yanzu duk mutanen da suke cikin Azare da malamai da menene addu'a kam ai ba sai an biya kuɗi ba ake yi.
Yanzu ranka na janye maganar aiki, na janye maganar mata da aka bani. Wannan mutane da yawa wanda nake da abun nan da su sun min addu'a.
To alhamdulillah, ni ma na ce zan maka addu'a.
Ina ganin kamar kai ni din kamar ko na faɗa maka ba laifi bane ba, amma to da na faɗa
A'a, ni ina ganin laifi ne tun da yake ai kafin a zaɓe ni wakili ai baka san ni ba, ni ma ban san ka ba.
Ni na san ka, kai ne baka san ni ba.
To in kai ka san ni dole ne ka san ni don na daɗe a Azare kuma an san ni da yawa. Da aka haife ka ka tashi ka ganni ne. Saboda ka za ka san ni, amma ni ba zan san ka ba.
Yanzu ranka yanzu dai duk zance ya ƙare insha Allahu.
Ya ƙare.
Kamar yadda na faɗa maka insha Allahu, kamar yadda nake kiran ka har ka gani na har kake faɗa wa waziri ya ɗaya.
To na gaya maka.
Insha Allahu ta'ala ba za ka ƙara
Da'a ta mutum da mutum kana yi ne da daidanka.
Ni ranka yaɗe ba fa wani abu nake kiran ka na faɗa maka mara daɗi ba fa.
To sai an jima, yanzu ina da aiki.